Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Rufashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na Mukhtasar Siratin Nabawiyya, wanda wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna 19 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 11, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun ji abin da yake at-ta'rifi, ma'ana at-ta'rifu bi mawsu'ati Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An muka ji abin da ya kawo da mujalladi mujalladi da ya fitar da littafan da ya hahaɗa ya talkisin wannan littafi na Ibn Hisham. A yau darasin da za mu tashi insha Allah fi ilmi siratin nabawiyya. Fi ilmi siratin nabawiyya, a cikin ilimin sirar annabi. Idan aka ce asiratin nabawiyya, sira ta annabi, me ake nufi da wannan? Ta'arifuhu, sai aka ce ma'anarta. Yu'una ilmu siratin nabawiyya, ana nufin da ilimin sirar annabi sallallahu alaihi wasallam bi zikri waqa'i hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ambatan abubuwan da suka faru na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam min maulidihi, tun daga haihuwarsa, ila wafatihi, zuwa wafatinsa. To wannan shine abin da ake nufi da ilmu siratin nabawiyya, shine ambatan abin da ya afku ya faru a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa. Ahamiyatuhu, muhimmancin ilmu siratin nabawiyya, ilmin sirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Siratu Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hiya tadbiqun li kitabillahi ta'ala, shine ɗabbaka abin da yake littafin Allah ta'ala, wa sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnarsa shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fahiya sajilun hafilun, ya ce ita kuma wannan sira ɗin littafi ne wanda yake ya tattara likulli tafasili hayatihi, ga dukkanin abin da yake rarrabe, abin da ya rarrabe baka na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, aqidatan, ɓangaren abin da ya shafi aqida. In aka ce al'aqidatu a larabci, akan ce wane lahu aqidatun hasana, wane yana da aqida mai kyau ko wane yana da aqida mara kyau. Al'aqidatu ma yadinu bihi insan. Aqida shine abin da mutum yake addini da shi, ya yarda da shi a zuciyarsa, ya imani da shi, to wannan shine aqida. Bangaren abin da ya shafi kaɗaita Allah da bauta Allah shi kaɗai, da nesanta shirka, da abin da yake fahimtar Allah ɗin, sunayensa da sifofinsa, rabe-raben abin da yake asma'ullahi, ma'ana asma'ullahi al-husna, rabe-raben tauhidi nake so in ce, tunda ɓangaren abin da yake magana tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat. To shine ya ce Zai gaya maka fahiya sad mana sajilun hafilun likulli tafasili hayatihi sallallahu alaihi wasallam aqidatan. Yace wannan littafi ne wanda ya tattara dukkanin abin da ya rarrabe maka rayuwarsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren abin da ya shafi aqida wa ibadatan da kuma ibada. Shine ɓangaren abin da ya shafi ibada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga sallarsa. Duk asira fa ake maka magana, duk asira za a rawaito maka a ce manzon Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari yayi sallah, aka tada sallah yana saman mimbari, aka yi iqama yana saman mimbari, yayi karatun Fatiha a saman mimbari, yayi karatun sura a saman mimbari, yayi ruku'i a saman mimbari. Da zai sujada sai ya jawo da baya, sai da ya sakko daga kan mimbarin, sai ya sujada din a ƙasan mimbar. Da ya idar da sallah ya ce, ya ku mutane, abin da ya sa kuka ga na yi haka a yau don ku koyi sallah ta, ku ga yadda nake sallah ta a aikace, ku yi koyi da ni, sannan wanda za su zo a bayan ku su yi koyi da ku. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ɗin nan ina yin sallah. To kaga shine sira din, sai ya zamto ibadatan, ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ta tafsil a cikin sira duk za a rawaito maka ga yanda manzon Allah ya sallah. Sannan ga misali na biyu, za a gaya maka yanda manzon Allah ya aikin hajjinsa. Ya zo ya hajjatul wada, ya ce khuzu anni manasikakum, ku koya ku karɓa daga gare ni abin da yake ayyukan hajjinku. To shine wa ibadatan din. Wa mu'amalatan, da kuma mu'amala, sira za ta zo ta yi maka tafsiri, ta rarrabe maka mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa, mu'amalar manzon Allah da 'yan kasuwa, mu'amalar manzon Allah da wanda suke maƙotansa, mu'amalar manzon Allah da wanda suke ba kafirai, wanda suke ba musulmi ba, mu'amalar manzon Allah da sahabbansa, mu'amalar manzon Allah da mata, mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yara ƙanana, mu'amalar manzon Allah da dukkan wanda suke al'umma gaba ɗaya, ko masu hankali ko marasa hankali. To shine wa mu'amalatan. Duk asira za a yi maka wannan tafsiri. Duk zaka ga abin da ya faffaru, wawaye su zo su same shi su yi masa wawanci, ƴan ƙauye daga ƙauye su zo su yi masa abubuwa, amma ya ɗauki wannan ya haƙuri. Wa akhlaqan, da kuma ɗabi'u, sira za ta zo ta yi maka bayanin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ɗabi'arsa kaza, manzon Allah ɗabi'arsa kaza, mai gaskiya ne, mai amana ne, mai tausayi ne, mai taimako ne, haka dai. Salaman, a lokacin zaman lafiya za a baka menene sirar manzon Allah ya faru. Wa harban, da kuma lokacin yaƙi nan ma za a yi ma bayani. Da'awatan, da kuma da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya yake kira zuwa ga addinin musulunci, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi da yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarci ni da in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah, ma'ana sun shiga musulunci. Fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Wa jihadan, da kuma jihadi, nan ma sira za ta kawo maka tarihi tiriyan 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 ya aka gabatar da jihadi, yaƙi kenan a lokacin manzo Allah, yaƙin Uhudu, yaƙin Ahzab, yaƙin Badar, yaƙin kaza, duk irin wannan. Yusran wa usran, da kuma lokacin da ake cikin sauƙin rayuwa, wa usran, da kuma lokacin da ake kuncin rayuwa. Kamar misali lokacin da ake cikin yalwa, lokacin da Allah ya kawo buɗi, da manzo Allah ya ce in aka kirawo shi zai yi wa mutum sallah, in aka ce ana bin sa bashi, sai manzo Allah ya ce sallu li sahibikum, ku yi wa ɗan uwanku sallah, ba zan masa ba. Dan ya nuna mahimmancin bashi da hatsarin bashi, mai cin bashi ya gane cewa bashi musiba ne, yana hana mutum ya kwanta cikin kabarinsa lafiya. To shi yasa aka zo manzo Allah ya gabato har ya zo ya wuce zai masa sallah, sai ya ce akwai bashi kan wannan gawar? In aka ce akwai bashi, sai ya ce to ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah. Idan kuma aka ce babu, sai ya masa sallah. In kuma wani ce a ya ma'aikin Allah bashin ya dawo kaina zan biya masa, to sai ya masa sallah. To lokacin da aka samu sauƙin rayuwa sai ya ce to duk wanda ya mutu akwai bashi a kansa yana kaina zan biya masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim. To haka aka tayi aka tayi, ya ce in kuma ya bar gado to yana magadansa. Kaga adalci da rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in bashi ne ake bin sa zan biya mai, in ya bar gado a ba magadansa.
To shine lokacin za a yi maka bayani duk asira za a gaya ma wannan zaman da aka yi lokacin sauƙi wa usran da kuma lokacin da ake cikin kuncin rayuwa. Akan Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi cewa manzo Allah sa a gidansa sai a yi wata 1, 2, 3 ba ɗora tukunya a gidan ba. Aka tambaye ta aka ce to me kuke ci a wannan tsawon kwanaki, wannan watanni? Ta ce al'aswadani, baƙaƙen abubuwa guda biyu muke ci, shine ruwa da dabino. Haka ake rayuwa. Sai dai idan maƙota sun aiko masu wata madara da abin da aka tatsa na nonon shanu da sauransu da awaki, to shi ake samu a ɗan sha wani lokacin. Har ya kai ga manzo Allah sallallahu da sahabbai suna ɗaura dutse a cikinsu, shi sai ya ɗaura bima saboda tsananin yunwa. Duk dai a nuna cewa rayuwar duniya ba a bakin komai take ba. Fi baitihi, to shine yusran wa usran fi baitihi. Za a gaya maka abin da yake tarihin manzon Allah sannan sauƙin rayuwa da aka samu da kuma kuncin rayuwa da aka samu fi baitihi a cikin gidansa. Wa baina ashabihi, da kuma abin da yake tsakanin sahabbansa. An samu wannan sauƙin da kuma an samu wannan tsananin. Wa ma a ada'ihi, da kuma abin da yake tare da maƙiyansa. Saboda haka in ka koma cikin tarihin nasa zaka ga gwagwarmaya da aka yi. An cutar da shi, an cutar da sahabbansa. Daga ƙarshe ma suka hijira daga wannan garin Makka, ƙasarsa inda aka haife shi. Yana jin takaici da damuwa, yana son garin amma haka ya bashi ya hijira ya tafi Madina. Fihi al-uswatul hasanatu, a cikin rayuwarsa shi manzon Allah sa akwai abin koyi wanda yake mai kyau. Kamar yadda Allah yake cewa laqad kana lakum mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Sai ya ce fihi al-uswatul hasanatu, a cikin rayuwarsa manzon Allah akwai abin koyi mai kyau liman rama siyasata qaumihi, ga wanda ya tabbata ga abin da yake jagorancin mutanensa. Yadda manzo Allah ya yi zamto ya mutum ya zo ya bibi ya tabbatu akan yadda manzo Allah ya jagoranci mutanensa, to zai samu abin da yake mai kyau. Aw qama ala shu'uni baitihi, ko kuma ya tsayu akan sha'aninnukan gidansa. Sallallahu ala sahibi hadhihi sirati sharifa wa alihi wa sahabihi wa sallama. Allah kai tsira abu samu abocin wannan sira wacce take maɗaukakiya da iyalansa da sahabbansa da aminci. Samaratu. To ƙarshe menene samara? Abinda sirar annabi in ka karanta za ka samu na sakamako, da abinda za ta haifan maka in ka karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai dama akwai abin da yake ma'anarsa, sannan akwai mahimmancinsa, akwai abin da yake ƙarshe sakamakon me zaka samu in kai wannan abu. Sai ya ce yuqaddimu ilmu sirati lil bashari jam'a'a namuzajan yuhtaza bihi fi makarimil akhlaqi. Yace ilimin sira ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana gabatarwa da ɗan adam baki ɗaya namuzaj, abin da yake sample sample sample, yuhtaza bihi, da zai yi koyi da shi fi makarimil akhlaq, a cikin kyawawan ɗabi'u na karamci, wa mazahiril kamalil insani, da abin da yake bayyanuwa na kamala ɗan adam. Wa yuqaddimu lil muslimi al uswata wal qudwata attammata fi hayatihi. Sannan kuma ita wannan sira ɗin dai tana gabatar wa musulmi abun koyi mai kyau da kuma abun koyi cikakke fi hayatihi, a cikin rayuwarsa. Wallazi umirna bi muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ɗin dai wannan annabin shine wanda aka umarce mu da mu soyayya a gare shi, shine wanda aka umarce mu da mu so shi fauqa mahabbatina li anfusina, sama da san da muke wa kawukanmu, wa auladina, da 'ya'yanmu, wa nasu ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Hadisai guda biyu zan baku misali akan wannan ɓangare. Hadisi na farko manzo Allah yake cewa la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika har Har sai na kasance ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa. In aka ce mahaifi, uwa da mahaifi kenan, babansa da babarsa, wa waladihi da ɗansa shine ‘'ya'yansa gaba ɗaya, wan nasi ajma'in da mutane baki ɗaya. Sannan hadisi na biyu, hadisin Sayyidina Umar da ya zo ya samu manzo Allah yake cewa ya ma'aikin Allah, anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Yace ya ma'aikin Allah, kai ina son ka fiye da komai, kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da komai sai dai raina kawai. Sai manzo Allah yake cewa ai har yanzu imaninka bai ci gaba ya Sayyidina Umar, hatta akuna ahabba ilaika min kulli shay. Sai ya ce har sai na zamto ni ne mafi soyuwa a gare ka fiye da komai har wannan ran naka. Sai Sayyidina Umar yake cewa to ya ma'aikin Allah, yanzu ina son ka fiye da komai har raina. To sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, to yanzu ne wannan imanin naka ya cika. To shine fa magana da yake maka a nan, wallazi umirna bi muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam fawqa muhabbatina bi anfusina wa auladina wan nas ajma'in. Shine wanda aka umarce mu da mu so shi sama da soyayya da muke kawo kan mu, rayukan mu kenan, da 'ya'yanmu da mutane baki ɗaya. Wa yuqifuna ala da'awati rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa marahiliha wa fiqihiha. Yace sannan kuma zai tsaye abin da zai tsaye da mu mu fahimta akan abin da yake da'awata rasulillahi Muhammadu, da'awa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan sira din wa yuqifuna za ta tsaye da mu ala da'awati rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan da'awa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa marahiliha da kuma matakanta, wa fiqihiha da fahimtarta, wa tamassuliha fil hayatil mu'asira da kuma kwatanta ta a cikin rayuwa ta zamani da muke ciki a yanzu. Wa min ma'iniha, ya ce yana daga cikin abin da zai taimaka mana akan ta ita wannan sira din, sai ce nastaqi a darasa tarbawiyata annabawiyata fi ta'amulihi ma'a sahabatihi khassatan wan nasi ammatan. Yace abin da zai taimaka mana shine za mu fito da abin da yake darasi na tarbiyya ta annabta a cikin abin da ya shafi ta'amulinsa, ma'ana mu'amalarsa tare da sahabbansa a keɓance, da kuma mu'amalar da yake sauran mutane a keɓance. Duk wannan tarbiyya ce da za mu ɗauka a cikin sirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma irin waɗannan abubuwa da ake gaya maka. To wannan shine fa samara ɗin ita sira ɗin kanta. Dalilin da yasa kake karanta sirar manzon Allah, to ka san ga abin da ya kamata ka koya. Zaka samu misalai na ɗabi'u na karamci wanda zaka yi koyi da su daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yake na zahiri na kamala ɗan adam. Sannan kuma abin da zaka samu na koyi da shi, cikakken koyin abin da yake na alkhairi da zaka yi rayuwa da shi a cikin rayuwarka. Sannan kuma an umarce mu da mu so shi sama da duk abin da muke so fiye da komai. To duk a cikin sira wannan shine samara ɗin karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarjamatu Ibn Hisham, za a yi maka tarjama ta Ibn Hisham. Wane ne Ibn Hisham? Tunda mun maka magana kamar yadda mun karanta wancan lokaci, an ce littafin asali na Ibn Hisham ne. To sai wannan bawan Allah wanda ya yi talkisin wannan littafi, ya zo ya talkisin sa, ya rairaye shi, ya tattare shi, ya taƙaice shi. To shi waye Ibn Hisham ɗin, mai asalin ita sira ɗin, a siratun nabawiyya ɗin? Tunda an ce wannan muktasaru, ma'ana muktasaru siratun nabawiyya ko taƙaita sira ta annabi ta wannan littafin na Ibn Hisham. To waye shi Ibn Hisham? Ibn Hisham Allah ya masa rahama, a ismuhu wa nasabuhu, sunansa da nasabarsa. Huwa Abdul Malik bin Hisham bin Ayyub, shine Abdul Malik ɗan Hisham ɗan Ayyuba, Abu Muhammad az-Zuhli, baban Muhammad az-Zuhli as-Sadusiyu, wakila al-Humairiyu, wasu kuma sun ce al-Humairiyu, al-Muwafiriyu, al-Mu'afiriyu kai, Al-Basri, wanda yake ɗan garin Basra, Nazilu Misr, wanda yake zaune a garin Misra. To wannan shine sunansa da nasabarsa. Nasha'atuhu wa ɗalabuhu lil ilmi, tasowarsa da neman iliminsa. Bada Ibn Hisham ɗalabahu lil ilmi fil Basra. Ibn Hisham ya fara neman iliminsa a garin da ake kiransa garin Basra. Sun manta kala minha, sannan ya tafi daga gare ta ko ya fita daga wannan garin Basra ila Misra, zuwa Misra. Wato fiye biha, har yayi wafati ma a cikin wannan gari na Misra. Wa qad sami Ibn Hisham, haƙiƙa shi Ibn Hisham ya ji asiyar abin da yake nasirori wal magazi Ibn Ishaq, na Ibn Ishaq. Ya saurari abin da yake asiyar wal magazi daga shi Ibn Ishaq. Min Ziyadil Bakka'i, daga wani malami da ake ce masa Ziyadil Bakka'i. Shi Ziyadil Bakka'i malami ne wanda yake malamin sira. Sahibin Ibn Samana, sahibi Ibn Ishaq, ma'abocin Ibn Ishaq kenan. Wa min shuyukhihi, yana daga cikin malamansa al-Imam Shafi'i. Imam Shafi'i, shi Ibn Hisham kenan. Daga cikin malamansa akwai Imam Shafi'i. Wa qala Daraqutni, Daraqutni ya ce anil Muzni, akan shi al-Muzni, qala sai ya ce qadima alaina Shafi'iyu, Imam Shafi'i ya zo mana, wa kana bi Misra Abdul Malik bin Hisham. A garin Misra kuma akwai wannan bawan Allah da ake ce masa Abdul Malik bin Hisham sahibul Magazi. To da Imamu Shafi'i ya zo, in ji shi wannan Daral Qutni, to sai ya ce shi kuma Abdul Malik bin Hisham wanda muke tarjamasa yana Misra. Wa kana alamata ahli Misra bil Arabiyya wa shi'r. Kuma shi Abdul Malik ibn Hisham ya kasance masani ne ga ma'abota garin Misra, wanda yake yana daga cikin masanan Larabci da waƙa, harshen Larabci ƙwararre ne a wannan gari na Misra, shi Abdulmalik bin Hisham. To yana zaune a cikin wannan Misra, yana daga cikin manya-manyan masanan harshen Larabci da waƙa. Faƙila lahu, sai aka ce da shi Abdulmalik bin Hisham kenan. Faƙila lahu fil masiri ila Shafi'i, aka ce masa ka tafi ka je wajen Shafi'i mana ka koyi ilimi. Fata saƙala, sai ya ɗan yi kasala, ya ɗan daɗe bai je ba. To daga baya sun mazahaba ilai, sai ya tafi zuwa gare shi wajen shi Shafi'i ɗin. Faƙala, sai ya ce bayan ya zauna da shi ya karanci ilimi ya yi abubuwa, ya ce ma wanantu anna Allah ya khuluqu misla Shafi'i, ya ce ban taɓa zaton cewa Allah ya halicci irin kwatankwacin Imamu Shafi'i ba wajen ilimi da baiwa da Allah ya bashi. Wa qala anhu Ibnu Kasir, Imamu Ibnu Kasir yayi magana akan sa, shi Abdul Malik bin Hisham kenan, shi ma yayi yabo a kansa. Abu Muhammadin Abdul Malik bin Hisham, inji Ibnu Kasir, yace wannan bawan Allah da kuke gani Abu Muhammad Abdul Malik bin Hisham, rawi siyar, ma'ana rawi sira, marwaicin sira, wa inna ma tunsabu ilaihi, kaɗai ana jinginawa zuwa gare shi ne. Fa yuqalu, sai a ce siratu bin Hisham, sai a ce sira ta Ibn Hisham. Saboda me? Li'annahu hazzabaha wa zada fiha wa naqasa minha wa harrara amakina wastadaraka ashiya'a. To shi yasa sai ake jinginawa zuwa gare shi, sai a ce sira ta Ibn Hisham. Ibn Kasir yake cewa kadai abin da yasa ake cewa siratu Ibn Hisham saboda shi ya tsabtace ta, sannan ya ƙara a cikinta, ya cire a cikinta abin da wanda bai inganta ba, wa harrara amakina wastadaraka ashiya'a, sannan kuma ya tattace wajaje a cikin wannan sirar tasa, ya riska kuma da wasu abubuwa wanda babu su ma a ciki. Wa qad kana imaman fil lughati wan nahwi wal arabiyya, yace Ibn Kasir shi wancan bawan Allah Abdul Malik bin Hisham ya kasance jagora ne a cikin harshen Larabci, a cikin lugha kenan, da kuma nahau da Larabci.
Wa qad kana muqiman bi Misra, ya ce ya kasance mazaunin garin Misra ne. Wa qad ijtama'a fihi Shafi wa qad ijtama'a bihi ash-Shafi'i hina waradaha. Yace kuma haƙiƙa Imamu Shafi'i ya haɗu da shi lokacin da ya je gare ta. Wata nashada min ash'aril arabi ashiya kathiratan, sannan kuma sun rera abin da yake na daga waƙoƙi na Larabawa wanda suke abubuwa masu yawa daga cikin waƙoƙin da suka yi, kamar yadda ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, Allah ya masa rahama. Wannan shine maganar da ya faɗa akan shi wannan bawan Allah Abdul Malik bin Hisham, ma'ana Abdul Malik ibn Hisham. Wafatuhu, wafatin shi wannan bawan Allah Ibn Hisham. Tufiya Ibn Hisham, Ibn Hisham ya rasu fi salasa, ma'ana fi salasata ashara rabi, salasata ashara Rabi'il Akhir, a cikin shekara ta 13, ma'ana watan 13 a cikin watan Rabi'il Awwal nake so in ci, wata na 13 a cikin Rabi'il Awwal, Rabi'ul Akhir kai, sana shekara ta 218 Hijiriya, bi Misra, a Misra. To wannan shine wafatinsa. Ya rasu shi Ibn Hisham a cikin 13 ga watan Rabi'ul Akhir shekara ta 218 bayan hijira a garin Misra. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya bashi lada, ya saka ka masa da alkhairi akan abin da aka karantar na addinin musulunci. Za mu zo nan gaba insha Allah mai magana a ta'arifu bi kitabi siratin nabawiyya ibn Hisham. Menene ta'arifin shi littafin na Ibn Hisham din? Me ya kunsa? Menene abubuwan da aka kawo a ciki? Menene abin da ya bada muhimmanci a cikin wannan littafin nasa? Sannan a zo a samu a yi magana akan ma'ana tarbiyatuhu ko tartibuhu kai wa manhajuhu, yanda ya jeranta wannan littafin nasa da kuma tafarkin da ya bi wajen gabatar da wannan littafin nasa. Sannan a zo a ɗauki a ɗaba'atul muta'amida fi hazal muktasar, kwafi ɗin da wannan bawan Allah ya dogara a kansa ya zo ya yi wannan iktisarin littafi, ya zo ya takaita wannan littafi, shi a Sheikh Ahmad bin Usman Al-Mazid kenan, Dr. Ahmad bin Usman Al-Mazidi kenan. To za mu ji littafin da ya kofi ɗin da ya dogara da shi ya zo ya wannan talkisin littafin ya taƙaice shi, kamar yadda za mu shiga cikin littafin insha Allah kai tsaye ka'in da na'in a lokaci na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umma Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.